Allah daga yau ba a ƙare maka renin wayo a ce maka wai hadisi wahayi ne.
To.
Na farko, Imam Muslim yi kwaman Tadribin Rawi.
To.
Tadribin Rawi a cikinsa kaga akwai dama ai shi Imam Bukhari ya ce mafarki ne, mun karanta a nan cikin Tadribin Rawi ko? To Imamu Muslim hadisan da ya ruwaito, asali ya ruwaito hadisi ne guda 40,000. Ina fata an gane.
Haka ne.
A 40,000 ɗin nan sai aka kai ma Abu Zur'atar Razi, shine aka kaimawa ya ci gaba da diddi ba a ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta ce a ɗaga Tadribin Rawi. Ya ci gaba da bincikawa, da ya kai mashi sai ya ce an shi ka gyara mani. Ya ta dibawa, sai ya ɗiba wannan hadisi ya ce wannan ƙarya ce, wannan ma ba gaskiya bane, wannan ma ba gaskiya bane, sai da ya cire 36,000 a cikin 40,000.
To.
Shi ne a cikin Sahihu Muslim aka rage guda 4,000. Kuma shi wannan mutumin fa wanda aka kai mawa ya rage hadisin ya ci gaba da zudawa, ya rayu ne fa bayan manzon Allah ya shekara 300 da rasuwa, a ƙarni na uku ne.
To.
Ba wai magana ya ga sahabi ko ya ga wani, sai da manzon Allah ya wuce bayan hijira ne da shekara 300. Kuma daɗin abun, ina iya in na fassara su ce ai fassarar da ne ba daidai ba ne.
Haka ne.
Sai ga malamin su, shi zai fassara musu. Shi zai fassara musu Tadribin Rawi. Ka ɗauka tun daga shafi na 52 ka ci gaba da karantawa, saurari ka ji.
Imam Muslim da ya rubuta littafin sa Sahihu Muslim, bayan ya gama rubutawa sai ya zo ya mika ma wani babban malami wanda ake kira Abu Zur'atar Razi ad-Dimashqi, wani babban malami a Misra. Sai Imam Muslim ya kawo masa littafin ya ce ka duba mun mana. Lokacin hadisan da Muslim ya kawo a ijtihadinsa da ƙoƙarinsa a cikin Sahih Muslim sun kai 40,000. Ya ce to ina son ka duba mun dan na san ka san anta a'lamu minni bi ma'rifatir rijali wal isnad. Wanda baka gamsu da shi ba kai kansilin ɗinsa ka cire shi, wanda ka gamsu da shi to ka tabbatar mun da shi, shi zan fito da shi. Abu Zur'atar Razi al-Dimashqi sai da ya riƙa bin Muslim ɗin Imamu Muslim mai 40,000, yana ganin wanda bai inganta ba ya cire, da kyar ya bar masa hadisi 4,000 da wani abu. To shi Abu Zur'atar Razi da nake baku wannan labari malamin Imamu Muslim, haka ne? Shi kuma almajirin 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 Imamu Maliku ne. Wata ran yazo yana karantar da mutane, ka je ka duba Tadribur Rawi na Imamu Suyuti, sai yake cewa almajirinsa laisa za za'zatin an zuwai'a fa ka'annama tarfa'u sitra fatanzura ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi haddathani Yahya an Malik an Nafi an Ibn Umar. Shi Abu Zur'at Razi fa da yayi correcting, yayi da hakiki, yayi takariji na hadisan Muslim, ya bar 4,000. Shi ne kuma yake gaya wa mutane shi fa ba malami bane.
To kaji wanda ya tace hadisan ya zidda ga baki ɗaya ya rage mai 4,000, shi ma da kanshi kuma ya dawo ya ce shi ɗin ba malami bane, shi da ya zidda. To ni ka san matsala ta dama ya haya masu ni lenin wa yake ban su. To yanzu tambayar da zan yi, yanzu shi wannan mutum yanzu shi ma tun da ya zidda waɗannan hadisan har 36,000 ya kafirta?
Lalle ka.
Kafiri ne yanzu da ya ci gaba da shiddo hadisai yana ziddawa. Har ya mai da Muslim ya koma sauran 4,000, ya zidda 36,000, yanzu shi ma ya kafirta shikenan. Sannan kuma ya fara yi ne fa bayan hijira fa da shekara, cikin shekara ta 300 fa. To yanzu wahayin ne ya zidda, tunda kun ce hadisi wahayi ne, cikin wahayi ne ya zidda. Kuma shi Qur'ani kun taba jin an ce ga wani malami ya zidda wasu ayoyi?
Bai yiwa.
Ya ce ba su inganta ba. To yanzu dan Allah ina so mu maido hankalinmu, yanzu wahayi wa ke kawo wahayi? Ba mala'ika ke kawowa ba? To cikin wahayin da mala'ika ya kawo shine aka kai mashi Abu Zur'atar Razi ya ci gaba da cirewa yana ziddawa.
Mala'ika ne.
Maganan manzon Allah inda gaske ta manzon Allah ce akwai wani malami duniya cikin musulmi a ce musulmi ne kuma ya riƙa zidda hadisai kuma ana jijjina shi a matsayin babban malami, kuma sai da ya gama zidda daga ƙarshe ce shi ba malami bane. Kuma cikin wanda ya zidda fa, waɗanda ya rage nan cikin 4,000 da ya rage, hada wani iyayen annabi na wutan nan na Muslim duk ya rage su, suna nan ciki.
Kwarai.
Me yana ya zidda hada su? Duniya akwai wanda ya kama ya fara da su ma in ba su ba. To gobe wani ya ƙara ce mani hadisin wahayi ne.
Ƙwarai ku.
Tun da gaya dai malamin ku shi ya karanta gaya a cikin Tadribin Rawi, shi Abu Zur'at Razi shi ya riƙa zidda hadisan na cikin Sahihu Muslim. Asali da Sahihu Muslim 40,000 aka ruwaito hadisi, 40,000 ne. To yanzu tun da aka rage 4,000, da wanda aka zidda da wanda aka rage, wane fi yawa?
Wanda aka zidda.
36,000 fa aka zidda, aka rage 4,000.
Ƙwarai ku, linkin ba linkin.
Kuma duk cikin wanda aka ɗauka aka zidda nan, cikin shi akwai ƙala Rasulullahi a jikin shi, ga ƙala Rasulullahi a jiki, amma aka cire aka ce ƙarya ne aka zidda.
Kuma shi sadda ya rubuta wannan 40,000 ɗin ya yadda duka maganan manzon Allah ce, kuma aka yi ba aka zidda ya yadda.
Kuma wanda ya tace mutum ne.
Wanda ya tace mutum ne, shi bayan mutum ne ma fa cikin shekara manzon Allah ya rasu a cikin shekara ta 300, 300, 300, kutun da 300, shekara 100 a ƙara yin wata shekara 100 a aji, ana cikin shekara ta 300 sannan mutumin ya zo ya riƙa zudda wannan maganganun. Kuka ce man wahayi ne kuma. Shin in wahayi ne wannan abu, da shi Abu Zur'atar Razi da Imam Muslim duk ba haihuwarsu za a yi su tadda ga magana tana nan ba?
Ƙwarai ko.
To me ya kai a zudda wata?
Gaskiya ne.
Kamar yadda aka haihe su suka tashi suka ga Qur'ani wahayin Allah ne, ba su zudda ko aya ɗaya ba. To ya kamata a gansu ga Qur'anin aje shi ma gehe guda, ga kuma hadisan tunda su ma wahayi ne. To ya akai kuma da suka gansu sai suka ci gaba da zudda wasu?
Gaskiya ne.
Duniya in ka taɓa ganin renin wayo irin wannan za ka sha mamaki, saboda ƙarar za a rena ma irin wannan abin da ya ce kul kakai tunani. Dalilin hana tunani kenan, domin da kayi tunani zaka ce ka dalla wannan abin shiri ne. To dama don Allah in ba abin da ake tace a zudda ba, duk abin da kaga kawai ana ta dumtsa ana zuddawa, kuma abin da aka rage din ga guba nan ciki. Tunda cikin abin da aka rage ga na yaƙi nan wanda ake cewa duk wanda ba musulmi ba in ka gan shi ka banke shi, yana nan cikin Sahihu Muslim.
Ƙwarai kuwa.
La tabda'u al-yahuda wala nasara bis salam fa idza laqitum ahadahum fi tariqin faddaruhu ila adyaqihi. Eh?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ga shi ma dama wasu ɗaya bansu ɗaya da Sahihu Muslim da wa da kuma Sahihul Bukhari. Shi ma a cikin nan Tadribin Rawin ne, shafi na 52, ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ka'annani waqifun baina yadayhi wa biyadi mirwahatun azubbu anhu. Yace fasa'altu ba'd al-mu'abbirin فقال لي أنت تذب عنه الكذب. Yace fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' as-sahih. Shi ma yana nan cikin Tadribin Rawi shafi na 52. Kaka sara kaka, billahi da musan wannan abu ba da an more mana.
Wannan gaskiya ne.
Billahi lazi duk wanda kaga ba mu mangara ba sai wanda Allah ya taimake shi yayi shiru. Ina ba ta an gane, eh, mutuwar ruwan sanyi, yayi shiru. Kana ɗago kai mu tangare ka dole ka nutse.
Gaskiya ne.
Na tabbatar maka. To Allah mu yi gaba wajen masu tambaya.
Alhaji. To.